Wata sabuwa farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi kokuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare. Ya kan gare bai ɗau gaɓaran tuba ba. Tashin tsuntsuwa.
Wallahi ka dai ji yanda aka yi. Al'amarin ne dai do Allah do annabi inda wani abu Ali. Ai ƙoƙari a kiyaye.
Ba su same ni ba, kuma ba za su same ni ba.
To,
Kada ka samu damuwa, in Allah yarda ba abin da zai faru.
to Allah ya tabbatar. Ka san ne kura ta yi riga ta yi kuka. In dai a sauke baki ne a wannan karkara ko mai gari bai kai ni ba. Ni abin da ya sa darajar ɗan adam da na sani kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa laqad karamna bani adama, ai ita na riƙe, shi yasa nake daraja mutane, nake girmama su.
Wannan gonan ma ai darajar ɗan adam ɗin ce ta kama.
To yanzu haka nake zuwa fa noman nan in yi shi dan taba, wani lokacin kunya ɗaya ma zan in tashi, amma dai in yi in ci gumi na yafi. Do Allah abin da nake so da kai Aliyu, ka ƙara kiyaye rayuwa, ka ƙara kiyaye rayuwa, ka nutsu. Kuma shi sha'anin rayuwar nan, mutum da yanda ya ɗebo rayuwar duniya haka za ta zo masa. In ka ɗebo ta da faɗi da faɗi za ta zo ma, in ka zo mata da a kaɗan to sai ta zo maka kaɗan. Do Allah do annaba a dinga kiyaye, a fi ƙarfin zuciya. Ina fata ka gane me nake nufi.
Ba komai ba.
Yanzu tashi za ka yi maƙarasa gida saboda Saude. Na san Saude za ta yi murna da zuwanka.
A ni ma ina kewata ku.
Allah sarki. Ai ni abin da yasa nake ƙaunar Saude, ta iya miya kuka ne ta sha ƙashi. Wallahi duk noman nan shi ya ƙara rugurguje ni.
To me kai kama yin noma in ban da rikici?
A ka gani dai. Nan duk ilahirin nan da ka gani kuɓewa ce. Wannan kuma barkono ne. Yar ƙaramar gona mai albarka. Ka ganta nan. Duka duka bata fi jaka 40 na siye ta ba a gurin man jibo. Sai albarka. Ka ganta nan.
Amma ne maka murna sosai ba.
In yi kuɓewa, shi sha'anin noma ba haka yake ba, kuma noman nan ba na gada ba. Ba ka da labarin kakan kakan kishiyar kakata, kakan kakan kishiyar kakata, Samba na gumi. Shi saboda tsaban noman fa hannuwansa ne suka ƙare gaba ɗaya. Ya kasance idan zai ɗau fatanyar da baki yake ɗaukar fatanya ko da garma, kaga yana haka. A haka zai noman ya gama. To ne saboda tsaban noma, a ai noma ne.
Saboda tsaba aiki.
Shi ne fa saboda tsaban noma idan ya tusa zaka ji ta ce kunya.
Amma ba ka zama cikin gari ne kuwa?
A'a ne ban zauna a cikin gari ba.
Kaman ka karanta tatsuniyoyi na da ne ko?
A'a kamar yaya?
Ina fatan kuna lafiya. Ina fatan dukkaninku na nan lafiya. Dukkaninku kun kyautata wa rayuwata. Ba zan taɓa mantawa da ku ba, 'yan uwana.
Jebi, Jebi.
Salima, me ke faruwa? Nake cewa ko kan magana je ne, kuma na riga na ce ki haƙuri. Me na irin waɗannan halayya haka?
Sai me? Ni kai ya gaya ma sai me? To ai ni bana cikin karnukan gidanku da zaka ta min tsawa kuma na ji.
Ke kin ga dakata.
Baran dakata ba, kai baka isa ka dakatar da ni idan ina magana ba. I know I'm stupid to love you, amma ba shi zai sa ka ci min mutunci ba.
To yanzu dai ina jin a cewar akan
Baka da wani abin da zaka faɗa min. Ga ni Jebi, ga Salima a gabanka.
Ki saurare ni.
Ba abin da zan saurara daga a gare ka. Maganar ka na haƙuri? Jebi, idan kana tsoron ka gaya ma Jamila ni kana so na, ni ka bari mana zan je na faɗa mata. Na ci gaya mata abin da ke tsakaninmu. Na gaya mata cewar ni ce na ɗaura ka a tarbar soyayya a lokacin da ka rasa ta. Na gaya mata ni ce na sa ka a hanyar da take morar soyayyar ka a yanzu. Ya za ta zo daga baya yanzu ta ce kaza kaza? Jebi, ban damu da yadda mahaifiyarka ta tsane ni ba. Wannan Jamilar da kake ikirari za ta iya sadaukar da rayuwarta a kanka?
Kin ga Salima, duk abin da za ki yi, ki yi.
Za ka faɗi haka mana daman. To ina son ka sani, zaɓi ya zama naka, ko ni ko Jamila.
Kin ga Salima, shin na taɓa gaya miki cewa ina son ki? I have never said I love you. Saboda haka ki sa wannan a kwakwalwarki. I have never ever said that. Saboda haka kar ma ki wannan abin naki, duk abin tunanin ki ma.
Hello, salamu alaikum.
Hello? Eh, Umma ni ce. An faɗa min Salima ta zo gida ɗazu ta fita cikin gaggawa. Ko nema na bata yi ba.
Eh to gaskiya ba ni da masaniya. Na dai ga ta shirya ta fita.
Wallahi Umma, na rasa gane kanta. Na rasa me ke damunta kwana biyu, kuma ni ba na son ganin ta ainihin da nake ganin ta.
Ba komai Jamila, kar ki damu, haka zumuncin yake. Amma idan ta zo zan ji abin da yake wakana.
To shikenan Umma, ba komai. Yauwa, na gode. Sai an jima.
Me yake faruwa? Ba za ki yi min magana ba? Ha, to bari ki ji in gaya miki. Babu riba ga duk mutumin da ya ce zai shiga gonar da ba tashi ba. Kada ki bari zuciya ta ruɗe ki, ki kuntata a 'yar uwarki. Kin ji na gaya miki.
Malam, ni fa abin yana bani mamaki Ali. Ta yaya za a yi a ce Ummi ta manta da Ali? Ya kamata a ce shi ne mutum na farko wanda za ta tuna a rayuwarta.
Ke kuwa Saude, in baki manta ba, yanzu fa sabuwar rayuwa take yi. Waccan rayuwa fa da ta yi gaba ɗaya ta zube. Yanzu wata rayuwa ce, kin manta lokacin da lalurar nan ta kama makau, wace irin gwagwarmaya ce ba mu sha ba.
Ali, ka yi haƙuri. Insha Allahu wata rana za ka samu mafita a kanta.
Ina fatan haka ina.
Masha Allah. Gashi ki je ki ɗauko ma abinci ya ci sai ya zo ya shiga, kin ga a gajiye yake ko?
To malam.
Yawwa.
Bismillah.
Wallahi ai na gaya ma gaba ɗaya masan gida na ya cika zuwan ku.
To yanzu kwashe ma za a yi kenan ko tura za a yi?
Bala Ori ba zai yi rasa wannan zoben ba, dan idan har na rasa wannan zoben na rasa abu mai muhimmanci a tare da ni.
Wai Hajiya, abin da nake tunani, wai zoben na gwal ne?
Gwal? Ba gwal ba ne, amma ya fi gwal muhimmanci a gurina.
To wallahi Hajiya, kin ga dai da sarkin gida da jimman sama ba irin neman da ba mu wa zoben nan ba. Gunda bai cancanta ma a ce mun neme shi ba sai da muka neme shi. Amma ranki daɗe, yanzu me zai hana na je na duba bola tunda an yi shara ai?
To Bala Ori, ina ne ba za a duba ba? Ai ko ina a duba a gidan nan, a birgita gidan a duba, idan har zoben zai dawo hannuna ni shine burina.
To ba matsala, ki bari na je na duba miki shi.
Sai dai mu je.
Je tare.
Mu je.
Allah sarkin gida ya fiye kazanta, kin ga shinkafa yake ibuwa ya zuba. Tito. Kai ka kai, kin ga wani karfa karfa nake gani har kashin ido yake.
Allah na gode maka.
Shi ne?
Shi ne zoben da nake nema.
Lallai wannan abu yana da muhimmanci a gunki. Daga Saudiya kika to da shi?
Bala Ori, ba da Saudiya na da shi ba. Amma wannan zoben yana da matuƙar muhimmanci a gurina. Saboda waɗanda suka riƙe ni lokacin da ban da lafiya, ina kyautata zaton su suka bani shi. Shi yasa na riƙe zoben nan da muhimmanci a gurina duk da ban san su ba har yanzu.
Allah sarki, gaskiya ne. Duk da ni ma ba mallaki na ba ne, ya kamata na daraja wannan zobe na mutunta shi. Mun gode Allah. Har na fara zargin sarkin gida. Wallahi saurar da ba a gan shi ana bai na gaya miki a tumi sarkin gida.
Yana ɗauke ɗauke kenan.
Yana na gani take takensa dai zai iya waya yana hakan ɗin. Dan da ba a gan shi ba sai na zarge shi.
Tunda Allah ya mun samu waje.
Kai, amma wannan zobe ai na mallasa mu irin sa ne ma na ba jimman sama.
Wai kana kwana asiri jin masa mallan sai maka ne.
Na ai tsantsar soyayya ce tsakanina da jimman sama. Billahi lazi.
Sabuwa firgici da na ɗimuwa yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi ƙoƙuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari bai Ɓarin tuba ba tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya. Don duk safiya kukan ta tamkar kwantacciya. So rayuwa so gamo na ruwan jini. Bakin jini ya daban da farin jini. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa. Wata sabuwa firgici da na ɗimuwa yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa. Wata sabuwa farrakar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari bai ɗau gabarin tuba ba. Tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya. Dan duk safiya kukan
Kubar Hajjaji.
Ana zaune ana ɗan hutawa.
Wallahi Hajjaji.
Kira nake, kira nake na cewa Bala a cikin nishaɗi ake.
Allah Musa ɗan Gumel maka tuna da shi yasu.
Kai, wato gaskiya malam ina son Kano Pillars.
Kawai ba na son damuwa ne, ina son in huta.
Na dai fuskanci kamar kina ƙoƙarin ki ɓoye min wasu abubuwa da suka shafi rayuwa. Eh, wannan nan ma hakan ma ya sauke ai. Tunda kana da lambar shi, in kana son ganin shi ko kana son ka taimaka mishi, ai zaka iya kiran shi ya kwatanta maka, sai ka je ka taimaka mishi.